Viewers, my name is Simple Touch Kefas. That is for musical production. But my biological name is Iliya Kefas. Iliya Kefas is born in Bauchi State, in Tafawa Balewa Local Government, district of Lere, Zuya. Kano, abin da ya kawo ni Kano, na zo in ziyarci abokina da muka yi secondary school tare da shi a Nasarawa State. So da muka zo, sai ya ce min da cewa ai akwai wata kamfani a nan, H&M. So ya kamata in je yi interview da H&M. Na tafi H&M, na yi interview. So suka ce min in zauna tukuna in jira na wa'insu kwanaki, za su kira ni. To na ce da in zauna haka, tun da can ina da tunanin zan koyi music production. Shikenan, shine sai na fara yawo ina dudduba studios a cikin Kano, wanne ne zan iya koyan production a kai. So sai Allah ya sa na haɗu da Web Media. Yanzu ba Web Media a Kano, sun koma Abuja. Wata studio da ya reni artist da yawa a Kano. Dan amma yanzu na san matasa da suke tasowa ba su gane da wannan studio din ba. So shikenan, na shiga. Lokacin su Sonic Man su suke handling studio ɗin. So su Slim B, su T1 suna nan a cikin studio ɗin. So na shiga, na ce musu, to ni fa ina son in koyi production. So that's how the story of me staying in Kano starts. Yeah, the name Simple Touch, I got it in Caustic Media. So Simple Touch, as in the way I play my beat, they are always simple. I don't like complication. But that simplicity na beat ɗin da zaka ji ko kuma production da zan yi ma, zaka san da cewa yes, an yi aiki, amma ba wasu abubuwa da yawa fa gayan nan ya yi amfani da su, amma aiki ɗin sai ka ji is dope. So akwai wani gayan da ana kiran shi YHA, na yi mai production, sai aka ji instrumental na buga mai, sai aka ce da cewa ai ya downloading ɗin shi. Abin ya ɓata mai rai. Ya za a yi shi ya zo ya biya kuɗi a studio in mai production, sai a ce mai da cewa downloading ɗin instrumental ɗin ya yi? Sai ya dawo gurina ya ce min, "Kefas, don Allah ka yi tag mana, saboda duk lokacin da idan 'yan mutane suka ji, sai su san da cewa wannan kiɗan a nan aka yi shi." So daga gurin nan sai na ce, ato hence wannan kiɗan is very simple as it is, mutane kuma they are referring it to a foreign beat, so let me just use Simple Touch as the tag. Then I'll just add it with Kefas. That is how Simple Touch come to be. So YHA initiated me into that, yeah. Microphone Champion wata babban revelation ne wa artist a Kano, wanda na san mutane da yawa an gayyace su, amma sun yi irin sun yi bacci game da abin, sun ɗau abin kamar wasa ne. Amma da farko da aka kawo wannan zancen, Ricky Ultra ya same ni a studio, ya ce ga abin da fa an fito da shi domin a taimakawa matasa, don ba wata platform wanda take da irin wannan salo na abin na Microphone Champion, ba a taɓa yin ta ba. Shi ne na ce, "Ah, that's a very good idea." Ya ce kuma an ci ana bukatan instrumental. Sai na ce, to, I'm not worthy to be called to produce that, but ya ce da cewa an ce I should produce something. I just start scratching my head. To me zan ba wa innan? What will I give them da za a appreciating ɗin shi? So I just start, I just allow the music.
I just allow the feelings just take me to the direction where the sounds will just go. Gaskiya akwai mawaka da dama. A nan ne na fara sanin da cewa gaskiya akwai talent a Kano. Kaga inda a ce ana irin abubuwa kamar wannan, da an ci gaba sosai. But amma rashin irin wayannan abubuwan, sai ka ga kamar in ka shigo Kano ba mawaka. Amma sanadiyan wannan Microphone Champion, sai in zauna ina kallo, dinga so wa'innan gayun, irin wa'innan suna nan a Kano. So ina suke? Ina suke? Ko saboda babu tallafi ne, ko kuma yaya ne shi yasa? Ko da yake akwai mawaka da yawa, gaskiya akwai mawaka da yawa da suke buƙatan taimako sosai. Irin wannan programs ɗin da idan in za a ci gaba da yin su kuma ana tallata shi, zai taimaka kuma zai sa duniya su san mawaka da yawa da suke nan a Kano.